Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Abinda malam ya gani a makabarta ya sa shi zubar da hawaye bayan ba da labarin abin da ya gani a cikin makabartar, wanda a yanzu haka mai sauraro ku biyo mu har ƙarshen bidiyon, kai ma sai ka zubar da hawaye idan ka ji labarin abin da malam ya gani a cikin makabartar, wanda a yanzu haka za mu iya cewa Allah ya kawo mana ɗauki a wannan rayuwar da muke ciki. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro za mu kawo muku cikakken bidiyon ku ji daga bakin malamin yadda ya ba da labarin. Muna roƙonka da ka tsaya ka saurari bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Amma kafin mu kawo maka cikakken rahoton, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Tabbas wannan labarin da malam ya bayar ya sa zubar da hawaye 100% ga idanuwan bainar jama'a, wanda a yanzu haka labarin malam abin da ya gani a makabarta ya sa mutane da yawa zubar da hawaye, wanda a yanzu haka mai sauraro ga cikakken bayanin malam, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe domin za ka ji irin abin al'ajabin da ya gani a makabarta. Ga cikakken rahoton ka saurara. Amma muna ƙara tuna maka dai mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba dai ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Yanzu wallahi idan na gaya maka abin da na gani ɗazu, na rantse da Allah yadda na zubar da hawaye. Wallahi malam, makabarta na shiga. Na je in gyara kabarin wani bawan Allah da na sani. Jiya na je na ziyarce shi, sai na ga ruwa ya buɗe gurin. Ba ni da fatanya, ba ni da magirbi, sai yau na ce bari in je ni. Na ɗauki magirbi na tafi. Wallahi ina tafiya cikin ciyawar makabartan nan sai na samu wata yarinya a ciki. La ilaha illallah. Ba jama'a, ina za mu shiga jama'a a wannan duniyar, ina za mu je? Yarinya ce na rantse da Allah tana cikin ciyawa, ba kowa a gurin sai robar ruwa. Ni da na ganta wallahi tsorita ne, na ɗauka gawa ce da ranta. Na ce ke da ya aka kika zo nan? Ta ce ta zo wayin itace ne, sai kuma ciwon ciki, yunwa, sai ka da ita a gurin. So daga wani daga cikin masu aiki a gurin na kirawon shi, na ce masa ka san wannan? Ya ce dama suna zuwa suna ciran tsintsiya. Ya ce suna zuwa yi. Na ɗauki ‘yan wasu kuɗi na bata, yadda ka san za ta durƙusa ta kwanta a gabana. Yarinya ce ba ta wuce shekara 7 ba duka. Haba jama'a, wace irin gwamnati ce muke da ita? Wani irin al'umma ne muke rayuwa a cikinsu? Ya jama'a, a irin wannan halin da aka jefa mutane, sannan wani mutum ya fito yana cewa shi bai yi ma nadamar abin da ya ba. Ha ba jama'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace ya san su, na bar su da su, na tafi. Da na bata kuɗin ma, robar ruwan ma ta manta da shi, bata ma ɗauka ba, haka ta kama suka kama hanyar suka tafi. Na ce a kai ta gidansu a je a sayar da za a gefe guda mutanen nan suna shiga motoci suna yin abin da suka ga dama. Kullum sai ƙara wa mutane musifa ake kullum.
Daga yau ku ƙara wannan kuɗin, gobe ku ƙara wannan, kullum. Idan kuna da manufar sai kun tunzura talakawa ne sun yi rikici a ƙasa, to ku ce a raba ƙasar mana, ai ba sai kun tada hankalin mutane ba. Na me za a rinka azabtar da mutane haka? Haba jama'a, musifar ta kai musifa. Wallahi an ci tafasa an zare ta ta ƙare. An ci ruwan ɗan wake an sha, an je an nika dusa ana sake mayar da ita abinci. Tsada ta hana mutane. Kuna shugabanci ba ku da tausayi ko na misƙala zarratin, ba kwa jin tausayin kowa in ban da kanku, sai kawai ku dankara wa mutane haraji, ba abin da kuka iya sai wannan. Al'umma tana shan wahala. Kun riƙe musu abinci, hanyoyin kun toshe, man fetur ɗin da suke ɗan sana'ar kun ƙi, wutar lantarkin da suke wanda suke wani abu kun ƙi ku gyara, hanyoyi kun ƙi ku gyara, asibitoci kun ce ba za ku sa magani ba, ba kyauta komai. Haba jama'a. Sannan kuna samun kuɗi fiye da yadda kuke samun tsada, amma ba abin da ya canza. Al'umma kawai tana cikin wahala. Haba jama'a. Za a gamu da Allah, wallahi tallahi za a gamu da Allah. Allah muna kaiwa ƙara gurinka. Kai maganin azzalumai.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan rahoton tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda lamarin ya kasance. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu a kan lamarin. Haka zalika a yanzu haka mutane da yawa suna fatan Allah ya kawo mana ɗauki a cikin wannan rayuwar da muke ciki. Sannan kuma waɗanda ba su da hali Allah ya taimaka musu ya kuma shiga lamarinsu. Domin wannan rayuwar da muke ciki babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya kawo mana ɗauki. Haka zalika mai sauraro, ka san cewa mutane da yawa suna bayyana cewa wannan abin da ake ciki a Najeriya ba laifin kowa ba ne ba, illa laifin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda a yanzu haka kowa ya san cewa da haɗin bakinsa a cikin wannan halin da ƙasar take ciki, wanda talakawa babu abin da suke a yanzu haka face Allah wadaran wannan mulkin da ake gudanarwa. Kamar yadda a yanzu haka muna fatan Allah ya shiga lamarinmu ya kawo mana ɗauki cikin gaggawa, amin summa amin. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan mai sauraro kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.